فاضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خرقي يرقع. ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق وأجمع. ديار لمن هام الفؤاد بحبه، وتذكاره للقلب مرعا ومرتع. ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع، وأكرمهم نفسا وصحرا ونسبة، وعلما وآدابا وأتقى وأخشع. فقد كان خير الخلق
فخما مفخما
وذو هيبة والمشي فيه تقلع، وأزهر لون أضعج العين
تزدري
بعين مها عند الخميلة ترتع، وأنجل عين أهدب الشفر واسع
جبين
رسول الله والخلق أوسع، أزج وأقنى وجه طه مدور،
ولحيته كثا وصدره
موسع، ومنكبه أعظم به وعظامه
ضخام مرق القد طه المرفع،
كذا عضد عبل وعبل ذراعه، مرحب راحات والأنوار تلمع.
Sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina karanta mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan topic da za mu tattauna a kai shine hukuncin aiki da hadisi da'ifi a cikin falalar ayyuka, wanda akwai abubuwa da yawa wanda ƴan izala dan wato cimma burikansu na yaƙi da hanyoyin tafarkai na bayin Allah sufaye kenan, wato suka yi ƙoƙari su rusa wannan ƙa'idar, wadda ƙa'ida ce tabbatacciya malamai na musulunci suka tabbatar da ita. To ta hanyar da suka ga ba makawa sai sun rushe wannan ƙa'idan, sannan za su kai ga wato cimma burinsu na ruguza tafarkun bayin Allah, sai suka yi watsi, suka nuna sun rafkana ga wannan ƙa'ida, suka nuna wannan ƙa'ida ma kamar babu ita ko bata da tushe. Alal aƙalli wannan ƙa'ida su batta a matsayin cewar wato saɓani ne tsakanin maluma a cikinta. Wannan shine adalci. Misali, malamai da yawa sun tafi akan za a yi, saboda haka wasu maluma kuma sun tafi akan ba za a yi ba. To su batta a haka saboda adalci da amanar ilimi, sai suke nuna ma gaba ɗaya ba ta da inganci, ko kuma a dole dole kowa sai ya zo ya yi tafiya akan tasu ƙa'ida. Don haka a taƙaice, ƴan uwa, za mu ji menene abin da malamai suka faɗa dangane da ita wannan ƙa'ida ta wato halaccin yin aiki da hadisi mai rauni wajen falalar ayyuka. To za mu ji fatawar da babban malami na musulunci, wanda tsohon mai ba da fatawa ne a jami'ar Al-Azhar, wato a Sheikh Dr. Muhammad Aliyu Juma'a, wato za mu ji fatawar da ya ba da Dangane da wannan mas'ala ta yin aiki da hadisi mai rauni wajen wato falalar ayyuka. Bayan yayi bismillah, yayi muqaddima, sai yake cewa: وقد تحرى العلماء أعلى مستويات الدقة في نقل الأحاديث النبوية المشرفة. Yace malamai sun kardadi mafi ɗaukakan wato mustawa na zurfi wajen ciro hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sun zurfafa, sun daƙaƙa mutuƙa da gaske wajen yadda za su ciro hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce wannan maganar ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya ba da sauƙi malaman hadisi suke ɗaukan magana kai tsaye su ce ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, sai sun zurfafa, sun daƙaƙa mutuƙa, sun tabbatar, sun rairaye, sannan za su ce wannan maganar ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce: wa qasamu ma wasala ilaina min akhbarin wa atharin anil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila thalathati aqsam asasiyya. Yace suka kakkasa mana abin da ya sadu da mu na labaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da athar, suka kasa mana su gida uku. Hiya, wannan su ita ce alhadithu sahih, na farko hadisi ingantacce, alhadithu hasan, hadisi kyakkyawa, alhadithu da'if, sai hadisi rarrauna. Sai ce wa ja'alu shurutan wa sifatin lil hadith al maqbul, ay as-sahih wal hasan. Suka sanya sharaɗai da sifofi ga hadisi wanda yake karɓaɓɓe, wanda za a karɓa a yi aiki da shi, a kafa hujja da shi. Sai suka ce to sai ya zama yana da wasu sharaɗai. In an ce hadisi karɓaɓɓe, to shine hadisi ingantacce, har sahihi kenan, ko hadisi hasani. Meye sharaɗan? Sai ce wa hiya ittisalus sanad, shine sanadin hadisin ya sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine rawun da ya rawaito hadisi ya tabbata ya inganta cewa ya ji daga rawun da yake na sama da shi har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adalatul ruwa, sannan kuma adalcin su marawaita din su zama adalai ne. Sannan wa dabduhum, sannan su zama masu kiyaye hadda ne. Wa adamu shuzuzi, kuma sannan su ya zama ba shazi ba. Wa adamu illati, sannan ya zama babu wata illa da za ta zama suka a cikin hadisin. Fa in ijtama'a lil hadisi a'la darajati hadhihi sifat, idan hadisi mafi ɗaukakan darajojin wannan sifa suka taru cikin hadisi ƙwaya ɗaya, wa a'la darajati dabdi, aka samu mafi ɗaukakan darajar hadda, fa kana dabdu kamilan, haddar ta zamo cikakkiya, kana al hadithu sahihan. Saboda haka hadisin a nan sai ya zamo ingantacce, sai a ce hadisi sahihi. Wa in ijtama'a lil hadisi adana hadhihi darajat, idan kuma hadisi ya zamo wato darajojin da suka taru cikin sa ba su kai wannan darajojin ba, wa kana dabdu aqalla, wato haddar ta zamo bata kai ta haddar wanda yake daraja hadisi sahihi ba, to sai a ce wa hadisin hasani. Amma idza ikhtalla ahadu hadhihi al-awsaf, amma idan aka samu saraya a cikin ɗayan wayannan sifofin, kana al-hadithu da'ifan, to wannan hadisin ya zama da'ifi. An ji yadda malamai suka kassa hadisai kenan gida uku. Wal aktharuna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan, kamar yadda al-Imam Suyudi ya faɗa cikin Alfiya. To hadisai kenan gida uku ne: akwai hadisi ingantacce, akwai hadisi hasani, wanda wayannan guda biyun duka karɓaɓɓun hadisai ne, su ake cewa al-hadithul maqbul, ana kafa hujja da shi, ana halattawa da su, ana haramtawa da su. To akwai kuma al-hadithu da'if, wanda shine yake ƙasan haka, wanda bai kai darajar wato hasani ba, to wannan shine ake cewa hadisi da'ifi. To fal hadithu da'if, wanda shi muke magana akan shi da hukuncin aiki da shi a wani ɓangare da kuma inda ba a aiki da shi. Sai bal hadithu da'if fil istilah, hadisi rarrauna a istilahin malaman hadisi, sai ce huwa kullu hadithin lam yajtami' fihi sifatul hadith as-sahih wala sifatul hadith al-hasan. Wato shi hadisi da'ifi shine dukkan hadisin da sifofin hadisi sahihi bata taru cikin sa ba, da sifofin hadisi hasani bata taru cikin sa ba, to wannan shi ake cewa hadisi Da'ifi shine al-Baiquni yake cewa kullu ma rutubatil hasani qasr wa huwa da'if wa huwa anwa'un kathur. Dukkan wato hadisin da ya taƙaita ga barin wato samun matsayan hadisi hasani, to wani hadisi shine rarrauna kuma yana da rabe-rabe iri daban-daban. To sai dakta ya ce wal muqarraru shar'an, abin da yake tabbace a shari'a, annal hadith ad-da'ifa, hadisi rarrauna, la yasluhu an yakuna dalilan, bai inganta hadisi da'ifi ya zama hujja ba, hujjar da yunshi'u hukuman shar'iyyan taklifiyyan, wannan hadisi da zai zamo zai farar da wani hukunci na shari'a na kallafawa. Ma'ana hadisi da'ifi ba zai zamo hujja ta a halatta ba, ba zai zama hujja ta a haramta ba. Wannan dukkan ijma'in al'ummar musulmi sun gama akan haka. Hadisi da'ifi ba zai zama hujja ta haramtawa ba. Abu ba a samu wani hadisi da yake nuna haramun ba ne, samu hadisi da'ifi ya ce haramun ne, to wannan ba zai zama hujja ta haramtawa ba, sai dai a tsauci abin saboda wannan hadisin, amma dai ba zai a yanki a ce abin haramun ba ne ba saboda wannan hadisi. Kuma sannan wannan hadisi ba zai zama hujja ta halatta wato abun wani abu ba wanda babu ingantaccen hadisi ko nasi da ya halatta shi. Sawa sai malai ya ce daidai akana hadha al-hukm al-wujub am al-hurma am al-nudub am al-karaha am al-ibaha. Wato hadisi da ifi kwata-kwata bai zama hujja na cewa wannan abun a ce da hadisi da ifi a ba haka. Am al-hurma, ko a ce wannan hadisin haram, wannan abu kaza haramun, hadisi da ifi baya yi ba. Amin nudub, ba zai kuma yi da hadisi da ifi a ce wannan abun mandubi ne, am al-karaha, ko kuma a ce wannan makruhi, am al-ibaha, ko kuma a ce wannan hadisin wannan al'amarin mubahi. Akwai wajibi. Me wajibi? Abinda in kai da lada, in baka yi ba akwai zunubi, shi wujub. Haramun, abin da in ka bari za ka samu lada, in kuma ka aikata akwai wato zunubi. Ko a ce abin da in ka bashi da barinsa ake so, in ka aikata kuma akwai zunubi, shine haramun. Wato abin da za a yi maka hukuma akan ka aikata, eh, abin da za a maka hukuma akan ka aikata shine haramun. Sannan akwai mandubi, shine ma yusabu ala fi'li wa la yu'aqabu ala tarki, abin da za a baka lada idan ka aikata kuma, amma an baka yi ba babu laifi. Ina misali, kamar ka tashi kai nafila raka'a huɗu kafin sallar la'asar, wannan in kai akwai lada, amma in baka yi ba babu komai. Amil karaha, ko kuma karhanci. Kuma karhanci shine abin da an fi so ka bari, amma in kai babu komai. Kamar shan ruwa a tsaye karahiya ne, mana an fi so ka yi a zaune, in ka sha a tsaye amma babu komai. Amil ibaha, ko kuma abin da yake halal ne, an halal. Afwan alal muqata, sakamakon matsalan sabis. Kamar yadda muke magana cewar dakta ya ce ba za mu fahimci me ake nufi da fada'ilul a'mal ba sai mun ware kowanne mun ji meye shi. Sai ce fada'il jam'i na fadila, a'mal jam'i na ayyuka. Me ake nufi da fada'ilul a'mal? Yace shine ayyukan da shari'a ta kwaɗaitar a aikata su, kaman zikiri, kaman addu'a, shauran kuma mandubat, wato da shauran ababen da ake so bayi su aikata, irin su nafilfili da ake yi guraben sallolin farilla, irin su shaf'i da wutiri, irin su sallan dare, sannan irin su karatun alƙur'ani, yawan ambatan Allah da shauransu. To meye alaƙar hadisi da'ifi? Shine topic ɗin namu. Meye alaƙar hadisi da'ifi da wannan babi? To alaƙar shine hadisi da ya ce wa na'ani bi ta'alluqil hadisi da'ifi bi hadha babi, abun nufi da ratayar hadisi rarrauna da wannan babin, an yari da hadha hadis, wannan hadisi ya gangaro, wa fihi dhikrun li fadli amalin, a cikin sa akwai ambato ga falalar wani aiki, wa thawabi, da ladan da za a samu na wannan aikin, min tilkal a'mal allati thabatat afdaliyatuha, wanda falalatta ta tabbata, min qibali wurud zalikal hadith ad-da'if, takatarnin gangarowar wannan hadisi a da'ifi. To sannan me ake nufi da aiki da hadisi rarrauna a cikin falalar ayyuka?
Sai malai ce wai usadu bi jawazil amal bil hadith ad-da'if fil fada'il, abin nufi da halaccin yin aiki da hadisi rarrauna cikin falalar ayyuka, huwa jawazu ada'i hadha al-amali, shine halaccin ba da wannan aikin, ragabatan fi thawabil warid fi zalika al-hadith ad-da'if, dan kwadayi cikin wato lada da ya gangaro cewa na hadisi rarrauna, kama an fi fadlillahi, in falalar Allah alwasi wanda yake yalwatacce, la atiqadan biluzumi tarattubi, ba wai kana kudircewa cewar lazimi ne jerantuwar wannan al'amari, wala jazmu bi nisbati lil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kuma kana yanke cewa annabi ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. A sai aka zo da hadisi sai aka ce rarrauna ne, amma ya faɗi falalar yin shafi da wuce sabiya a faɗe shi, ba a zuciyarka ba kudircewa annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka san cewa hadisi ne da'ifi, to amma kuma ka faɗa dan ka kwaɗaitar da mutane kan yin shafa'i da wuturi. Ko karatun alƙur'ani ya zo don faɗar karatun alƙur'ani, ko don falalar la ilaha illallah, eh falalar zikirin la ilaha illallah, sai aka kawo hadisi sai aka ce ai da'ifi, to ai da'ifi ne, ita kuma la ilaha illallah dama tana da falala, shari'a tana kwaɗaitarwa da zikiri. Saboda haka sai a faɗa ba kana itikadin cewar hadisin nan za a danganta shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hadisin yanke annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, a'a ba wannan ba ne, a'a ka kawo shi ne saboda falalar ayyuka. Sai dakta ya ce fal ulama, malamai, ya tasahu suna yin sauƙi, wa ya tasahaluna suna saussautawa fi jawazil amali bihi, wajen halaccin aiki da shi, bizalika li'tibar, saboda wannan wato lura, bima la yatasamuna bi gari, irin abin da ba sa sauƙi da shi cikin wani sa, inda halal ne ta ko haramta, in ka kawo na hadisin da'ifi sai su ce a'a, ko kuma wajen kafa hujja za ka kare wani abu za ka kafa hujja, in ka kawo na hadisin sai su ce a'a, amma falalar zuwa sallar juma'a, falalar yin sallar azhar, falalar yin karatun alƙur'ani, in dai da'ifi ne malamai sai su musamaha, sai su koyo shi a cikin littattafansu, sai su faɗe shi, dan dama ana so bayi su aikata wannan al'amarin. Saboda haka sai kai kwaɗayin ladan da aka ce in an za ka samu, domin Allah ya ya ce duk ladan da aka faɗa aka ce za ka samu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya baka, tabaraka wa ta'ala. To sai ka karanta shi dan wannan. To amma da misali ne wato zance yake ƙara fitowa fili, yake ƙara fitowa sarari. Sai ma da dakta ya ce min amsalati hadhihi al-ahadith allati waradat fi fadail al-a'mal, daga misalan hadisai wanda suka gangaro cikin falala ayyuka, akwai wani hadisi da zaka ga ana yawan kawo ba shine kullu amrin ribal, duk wani lamari mai alƙadari la yubda'u fihi bismillah, da ba a fara ambata sunan Allah a cikin wannan suna ko wannan al'amari ya zamo abin yankewar albarka. Wa yu'alliqu alaihi al-alusi bi qawlihi, al-alusi ya yi ta'aliki a cikin akan wannan hadisi da faɗin wa qad hadithu huna, wannan hadisin ma muttaribi ne, hadisi muttaribi wa zutrabi sanad aw matan sanadin aw matan muttaribun inda wahidin fannin inda al-Bayquni. Hadisin da aka samu saɓani a cikin matanin sa ko a cikin sanadin sa, wannan ya ce kaza aka ce, wannan ya ce kaza aka ce, a sanadin sa wannan ya ce wannan ne ya rawaito, wannan ne ya rawaito, wannan ya ce a wannan ne ya rawaito. Shi hadisi muttaribi na daga nau'o'in hadisi wanda yake sahihi. To wannan hadisin na kullu amrin zai ba fa huwa, to hadisi ne da ya wato muttaribi, an samu saɓani a cikin mataninsa, an samu saɓani a cikin sanadinsa, wato a cikin matanin lafazin hadisi an samu saɓani, wannan kalma aka ce, wannan ya ce kalma kaza aka ce, a sanadin wannan ya rawaito, wannan ya ce wannan ya aka da'ifi ne sosai hadisin, amma ya faru sai ce wa qad hadithu huna fi ba'd riwayat, hadisin ya samu ittirabi ya abu cikin shafin ruwayoyi la yuqti alhamdulillah, duk zancen da ba fara gode wa Allah a ciki ba, haka aka a wata riwaya fi ba'd ya wata riwaya bihamdillah, kaga nan bilhamdulillah, a wata riwaya bihamdillah, wa fil a wata riwayar ya salam ba a ji.
Ya salam. Yanzu na lura ƴan uwa suna cewa ba a ji, ba a ji. To kuma ban san daga ina ne muryan ta ɗauke ba, ko daga farko ne. Inda daga farko ne sai mu yi. Ok, sosai ne ba a ji. Da Allah masu bin musu min magana, tun daga farko ne ba a ji ko kuma yaya ne? Ba a ji ne gaba ɗaya ko kuma a'a kaɗan ne ba a ji? A ɗan rubuta mun a comment section, a ɗan rubuta mun a ji. Gaba ɗaya ba a ji karatun ba ko kuma a'a akwai inda aka ji, ko kuma a'a ana ji dai amma ba sosai ba. Ɗazun da ake rubutawa. Ga Saidi Baidi Dujumari, Allah sa na karanta sunan daidai. Da Allah a gaya mun in ji cewa tun daga farko da na faro wannan dawon ba a ji ko kuma a'a yaya ne. Sai da Malama Amina, ina gaisuwa. Ina saurare, da Allah a rubuta mana dan mu ji in daga farko ne ba a ji mu sake dawowa farko, dan nan shine karatun. Har yanzu dai ina sauraron ƴan uwanmu masu saurare cewan mu ɗora an ji na farkon ko kuma yaya ne dai. Ok, an ji amma ba sosai ba, to babu matsala. Jazakallahu khairan sayyidi, jazakumullahu khairan. To shi wannan hadisi a wata riwayan sai ya zo wa fil ba'd ajzamu, a wata riwayan sai ya zo da ajzamu, ajzamu maimakon abtaru. To sai ya zama kaga lafazin shi ma ya saba kenan. Wa fi ba'd riwayati, a cikin wata riwayan, ko wa fi ukra, a wata riwayan kuma aqta'u, sai zo da lafazin aqta'u maimakon ajzamu maimakon abtaru. Wa fi khabarin, a wani khabar din kuma kullu kalamin, kaga can aka ce kullu amrin zibalin. Wa fi atharin, a wani atharin kuma aka ce yubda'u. Wa fi akhara, wani kuma aka ce la yuftatahu fihi, ba la yubda'u ba, da ba a buɗe ba, da ba a fara ba. Da haka wa fi mawdi'in wudi'a dhikru badal alhamd, wad'u dhikri badal alhamd, a wani mawdi'in kuma aka sanya wato zikiri maimakon alhamd, la yubda'u fihi bi zikrillahi ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, mimma la yakhfa, abin da baya ɓuya alal mutatabbi'i, ga wanda yake mai bibiya. Hatta qila innahu muttaribun sanadan wa matnan, har sai da aka ce hadisin nan muttaribi ne sanadin da matanin. Walaula annahu bi fada'ilil a'mali, da ba dan a falalar aiki ba ne, maktufira fi zalika, da ba a yafe wannan sabanin ba. Dan haka kenan yanzu zaka iya zuwa zaka yi jawabi wa mutane, zaka yi jawabi wa mutane, kawai sai ka zo baka fara da bismillah ba, baka fara da godewa Allah ba, kawai ka shiga jawabi na addini ba bismillah ba godewa Allah, sai a kawo ma wannan hadisin a faɗakar da kai, tare da cewa hadisin muttarifi ne, da'ifi ne, amma saboda mai falalar aiki ne da shi ake aiki gurin malamai, kamar yadda Alusi ya faɗa. Sai dakta ya ce qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce qala al-ulama min al-muhaddithin wal fuqaha wa ghayrihim, malamai suka faɗa na wato malaman hadisi da malaman faqihai da wasu suka ce yajuzu min al-muhaddithin wal fuqaha wa ghayrihim, yajuzu ya halatta, wa yustahabbu, ina amsawa sayyida, wa yustahabbu an so al'amalu fil fada'ili, Aiki a cikin falala, wat targibi da kwadaitarwa, wat tarhibi da tsoratarwa, bil hadithi da'ifi, da hadisi mai rauni, ma lam yakun mawdu'an, muddin hadisin ba mawdu'i ba ne. Akwai hadisi mawdu'i, wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalikal mawdu'u. Ƙarya ƙirƙirarriya da aka sana'anta ta aka danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake cewa hadisi mawdu'i. Wannan wato hadisin maudu'i haramun ne aiki da shi, haramun ne rawaitar da shi, ai shiru ba tare da an nabbahar da cewa hadisi ne maudu'i ba. A can al-Imam Suyuti lokacin da yake ambata dawa'il wada, abin da ya jawo aka kirkiri ƙarya aka raba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa yana cewa a wato akwai waɗanda suka rawaito hadisi dan walwadi'una ba'dhum liyufsida dinan wa ba'dun nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qad rawa lil umara'i ma yuwafiqil hawa ma yuwafiqul hawa. Hadda yake cewa wal wadi'una kal wadi'ina fi fada'il suwar famar Rawaha fi kitabihi fadhar. Yawwa, famar Rawaha fi kitabihi fadhar, wanda duk ya rawaita hadisi maudu'i a cikin littafinsa to ya gargaɗi ya sanar cewa hadisin nan maudu'i ne. Dan haka in dai hadisi ba maudu'i ba ne, to wa'annan al'amura kwaɗaitarwa, tsoratarwa, aikata zina, sai aka rawaito wani hadisi mai tsoratarwa akan aikata zina, mai firgitarwa da irin a ce wanda ya aikata ga irin hukumar da za a mishi ta kaza ta kaza ta kaza. To dama zina haramun ne, ba a so a yi. Saboda haka to idan aka rawaito hadisi mai tsoratarwa akan wannan, ko da da'ifi ne, sai a saka shi a babobin musulunci, kuma a dinga karantar da mutane shi, a dinga yi wa gaya wa mutane shi a wa'azi ba tare da an kula da cewa hadisin nan da'ifi ba ne. Sai cewa ammal ahkam, amma hukunce hukunce, kal halali wal harami, kamar halattawa, kamar haramtawa, wal bai'i kaman saye, wal nikahi kaman aure, wat talaqi kaman shika, wa ghairi zalika da wani wannan, fala yu'malu fiha illa bil hadisi sahih. Ba a aiki a cikin waɗannan da wani hadisi sai ingantacce, awil hasani ko hadisi hasani, illa an yakuna fi ihtiyadin fi shay'in min zalika, sai dai idan za a yi ihtiyadi cikin wani al'amari daga haka. Zai ba da misali, kama idza warada hadithun da'ifun, kamar idan hadisi rarrauna zo bi karahati ba'dil buyu'i, da karhanta shashin cinikayya. Wani hadisi ya zo ya ce ciniki iri kaza ba a san sa, kuma sai zama rarrauna ne, to dan ihtiyadi sai ya aiki da shi. Wal ankiha, da shashin auratayya, hadisin ya zo ya yi tsoratarwa akan shashin wasu aurace aurace kamar auren mut'a da shauransu, to sai ya aiki da shi shi ma. Fa innal mustahabba, domin abin so a nan, yunazzawa anu, sai a tsarkaka gabarin wannan aikin, walakin la yajibu, sai dai ba dole ba ne, ba za a ce dole dole mutum ya bari saboda wannan hadisin da ibi ba, sai dai ai ƙoƙari a tsarkaku daga wannan al'amarin saboda wannan hadisi da'ifi din. Saboda haka kaman ina misali, kaman istimna'i, akwai hadisai da aka rawaito da'ifai masu yawa masu nuni akan wato irin hukumar da za a yi wa mai shi. Saboda haka to sai a tsarkaku da wannan hadisan ga barin aikatawa saboda wayannan hadisan, tare da cewa an sani saɓani ne tsakanin malamai kan halaccinsa da rashin halaccinsa, amma dai mafi yawa sun tafi kan rashin halaccinsa da ayoyin Qur'ani da dalilai da suke da shi. To kuma sai aka samu wani hadisi da ibi da yake nuna, to sai a daɗa rabawa, a daɗa a aiki da shi, duk da ba wanda yake yanke da ya fito ya nuna ga matsayin al'amarin. Ina fata an fahimta. Waqad ja'a fi fatawar Ramli, ya zo cikin wato fatawa na Ar-Ramli ijmalan lidhalika, wato an ya tattare haka. Fa fiha, wato a cikinta, su'ila, an tambaye shi an ma'ana qaulihim, wato akan ma'anar faɗin su yu'malu bil hadithi da'ifi fi fada'il al-a'mal, ana aiki da hadisin rawa cikin falala ayyuka. Hal ma'ana, shin abin da ake nufi da wannan isbatul hukmi bi, tabbatar da hukunci da shi, ma'ana ga hadisi da ibin an karanta sai a ce wannan hadisi da ibin ya nuna yin abu kaza wajibi ne, ko yin abu kaza haramun ne, ko yin abu kaza an so, ko yin abu kaza ba a so ba, ko yin abu kaza zaka iya yi ko zaka iya kin yi. Shin faɗar haka yana nufin haka ko kuwa? Wa idza qultum, in kuka faɗi Cewa ma'anahu zalika, kuka ce eh haka yake nufi. Famal jawabu an qawl Ibn Daqiqil Idi fi kalamin, me za ku ba da amsa akan maganar Ibn Daqiqil Idi cikin wani zance da yayi ala shuru'il amal bil hadisi, bisa sharaɗan aiki da hadisi, wa Allah ya zama alaihi batu hukumin, a cikin sharaɗan ya ce bai lazumta a tabbatar da hukunci da hadisi da ibi ba. Me za ku ba da amsa kan wannan? Fa ajaba, sai Ar-Ramli ya ba da amsa cikin fatawansa ya ce qad hakan Nawawi, Imam Nawawi ya hakaito fi iddatin min tasanifihi, wato a cikin tari daga cikin littattafan da yayi, ijma'u ahli ijma'a ada haka ijma'a ahli hadisi ala al-amal bil hadith ad-da'if, ya hakaito gamuwar malaman hadisi afsa aiki da hadisi ad-da'if rarrauna fil fada'il, a cikin falalan ayyuka, zikiri, na bilbilin salloli, nafila na azumi, karatun alqur'ani, yawaita salati, yawaita istighfari, hana ayyuka irin su zina, irin su shan giya, irin su shauransu da shauransu, wani hawa da makamancin su ka saka a keɓe. Wa qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar ya faɗa ya ce ahadisul fada'il, hadisai na falala, la yutaju biya ila man yataju bi, ba a buƙatuwa cikin ta zuwa wanda zai kafa hujja da shi. Ma'ana dai wanda zai kafa hujja da shi ba a damuwa da shi, ba matsala, ku rabin mana da shi, dan Allah ku ƙyale shi, dai falala ayyuka ba a da buƙatan wannan, a ƙyale shi, ba a da buƙatan magana a kansa. Wa qala al-Hakim, Hakimun Nisaburi ya ce samitu Aba Zakariya al-Anbari, na ji Aba Zakariya al-Anbari ya kula yana cewa al-khabr, shi hadisi, idza warada, idan ya zo, lam yuharrim halalan, hadisin nan bai haramta halal ba, wa lam yuhallil haraman, bai kuma halatta haram ba, wa lam yujib hukuman, bai wajabta wani hukunci ba, wa kana fihi targhibun, abin da kawai yake cikin hadisin kwadaitarwa ne kawai, au tarhibun, ko tsoratarwa, ugumi da anu, sai a rintsa ido gabar, sai a kau da kai. Da Allah malaman mustalau ku ƙyale su, ku rabu da su. In babu halatta haram, babu haramta halal, babu tabbatar da hukunci a wajabta shi a cikin hadisin, abin da yake ciki kawai kwadaitarwa kan raka'atul fajr, kwadaitarwa kan shaf'i da wutiri, kwadaitarwa kan karatun alqur'ani, kwadaitarwa kan yin sadaka, tsoratarwa kan kin yin zakka, tsoratarwa kan kin yin sallah akan lokaci, da shauransu da shauransu. Sai zama hadisin abin da kawai yake ciki kenan. Sai ce ugumi da anhu, da Allah a rufe ido a kau da kai, wato su hila fi riwayati, a ɗan sassauta, a kyalan malamai su rawaice shi, masu wa'azi, masu da'awa su rawaici wannan hadisi, kuma a wajen wa'azozinsu su dinga karantar da shi don kwaɗaitar da bayi kan aikata alkhairi ko kuma tsoratar da bayi kan aikata sharri. A fata ana tare da ni kuma ana fahimtar abin da muke, wato malamai suke faɗa. Wa lafzu Ibn Mahdi, shi kuma lafazin Ibn Mahdi fi ma akhrajahu al-Bayhaqi fil Madkhali, shi abin da Bayhaqi fitar cikin Madkhal, idza rawaina anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi Ibn Mahdi abin da ya ce, idan muka yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam fil halali wal harami, a cikin halal da haram, wal ahkami, ko a cikin hukunci, in zai za mu rawaito hadisi cikin halal ko haram ko hukunce hukunce, ya ce shaddadna fil asanidi, to fa ba sauƙi a nan, muna tsanantawa cikin sanadi, wanta qadina bir rijali, kuma mi naƙadi a cikin mazajen hadisin, mu ce wane ba adali ba ne, wane an tuhume shi da ƙarya, wane wato bai da ƙarfar hadda, wane ya samu wahami a ƙarshen rayuwarsa, wane yana da ƙarfin hadda, wane a karɓi hadisi a gunsa. To za mu yi naƙadin mazajen, wato mu sa su, mu zuba su a fefe, mu tace su, mu ga wanda wato ya cancanci a karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsa da wanda bai cancanci a karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsa ba. Yace muddin hadisi ya halatta, muddin hadisi ya haramta, muddin hadisi ya bayyana hukuncin wani aiki, in ma wajabci, in ma haramci, in ma mandubanci, in ma karhanci, in ma mubahanci, muddin hadisi ya yi wannan karatun, to ba ma ɗaga ƙafa a cikin mazajen da suka yi riwaya. Za mu yi naƙadinsu, mu duba mu ga, mu fakkin su, mu ga halin kowa, shin ya cancanci a karɓi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan a gurinsa a rawaitarwa da jama'a ko bai cancanta ba. Sai ce wa idza rawaina bil fada'il, amma idan muka yi riwaya cikin falalan ayyuka, cewa wannan Wato falalan shafa'i da wutiri, falalan karatun Alqur'ani, falalan, masha Allah, sai di Hashim, haka muke so, falalan karatun Alqur'ani, falalan istighfari, falalan salati Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka yi riwaya cikin haka, wasawabi da lada, wal iqabi da uquba, cewa wannan wanda ya sha giya ga irin uquban da Allah zai mai, wanda ya zina ga irin uquban da Allah zai mishi, wanda ya ci riba ga irin uquban da Allah zai mishi, mai girman kai ga irin uquba, mai hasada, mai jiji da kai, mai keta, miyagun ayyuka wanda haramun ne aikata su, kuma sai aka sami hadisi da'ifi wanda yake ƙara nuna uquba ta mai aikata wannan. Yace in muka samu wannan, sahalna bil asani, sai mu sauƙaƙa a cikin isnadan. Sai mu sauƙaƙa a cikin sanadin, mu ce ko da muka kalli mazajen ba ma tsayawa mu caje, mu tace, mu tsafe kamar yadda muke yi a baya. Wata samahna bir rijali, mazajen hadisin ma sai mu musu musamaha a rawaici wannan hadisin, saboda me? Saboda akwai falalar aiki a ciki ko kuma tsoratarwa. Wa lafzul Imam Ahmad, wa lafzul Imam Ahmad, lafazin Imam Ahmad kuma fi riwayatil Maimuni anu, cikin riwayar da Maimuni ya daga wajen sa, ya ce al ahadithur raqa'iq yuhtamalu an yatasahala fiha hatta yaji a shay'un fi hukum. Hadisai wato sirara, akwai hadisai ɗan da ba su da wanda suke sirara, ma'ana hadisai raunana su ne raqa'iq din, jam'u raqiqa. Hadisai masu rauni, ya ce yuhtamal, mai yiwuwa ne, ya iya yiwuwa an yi tasahala kenan fiya, ai sassauci a cikinta, hatta ya ji a fihi hukumun, har sai idan hukunci ya zo cikin wannan hadisi. Wannan lafazin Imam Ahmad, dan ma kada ma mutanen su ce ai wannan zancen ku ne, duk gashi nan ba su ba zancen su ba nake muke kawowa ba, zance ne na malamai na hadisi da ba fuqaha, kamar yadda shi dakta ya faɗa cewa fuqaha da muhaddithun sun haɗu akan haka, kuma Imam Nawawi ya tabbatar da haka. Ga Imam Ahmad an yi riwaya daga gare shi, ya faɗa cewar hadisai wato raunana zai yiwu, mai yuyuwa ne a yi sassauci a ciki, a bari a rawaice su, a rawaitar da su, a san a koya mutane, har sai in hukunci ya zo a ciki, to nan ba ɗan ƙafa. Wa qala fi riwayati Ayyashin an Ibn Ishaq, ya faɗa da shi Imam Ahmad cikin riwaya Ayyash daga Ibn Ishaq, ya ce rajulun, ko kuma shi Ibn Ishaq din ya faɗa, rajulun, mutumin da naktubu an hadhihi al-ahadith, da muke rubuta wa'annan hadisai a gurin sa, ya adil magazi wa nawa, ma'ana yana nufin yaƙoƙi, hadisan yaƙoƙi da makamantansu. Wa idza, ya ce ba mu da matsala, sai mu ƙyale irin wayannan hadisai na yaƙoƙi, kamar yana sharhin maganar Imam Ahmad kenan, irin hadisan yaƙoƙi da waye duka sai mu ƙyale su. Wa idza jaa al halal wal haram, idan halal da haram ya zo, aradna qauman hakaza, sai mu nufi mutane haka, ma'ana waƙa ba da asabi a yadayil arab, ya danƙi hannunsa waɗannan guda huɗu, ya ce in ko hukunci ya zo, halal da haram ya zo cikin hadisi, to mazaje mu danƙe su dam, ma'ana a nan ba ɗaga baki. Wa qad ulima, Dakta ya ce an san anna kalam ibn Daqiq al-Idi, zancen Ibn Daqiq al-Idi muwafiqun li kalamil a'immati, ne dacewa ne da zancen shugabannin malamai. Wa kharijun bi qawlihim, yana wato shi mai fita ne da faɗin su, min fada'il al-a'mali, daga falalan ayyuka. Wa ulima aidan, kuma aka san annal murada, abin nufi al-a'mal, ayyuka. Wa ulima aidan mai wa ulima aidan annal murad al-a'mal, wato aka san me ake nufi da al'amal din, abin nufi ayyuka. Wa ulima aidan annal murada bi fada'il, aka san me ake nufi da fada'il din. Da muka ce ya ce murakkabun ne lafziyun, wato fada'il da a'mal an yi tarkibin su aka ce fada'ilul a'mal. To mun san me ake nufi da fada'il, mun san me ake nufi da a'mal, kuma a wannan mun fahimci me Ibn Daqiqil Idi yake nufi, maganarsa bata saba da maganan a'imma ba, shi ma yana tare da su kamar yadda aka sharhanta. Sai ce abin nufi da fada'il ɗin nan su ne al'amal targhib wa tarhib, ayyuka na kwadaitarwa da tsoratarwa. Wa fi ma'ana, da abin da yake shiga cikin ma'anarta, ina misali alqasas wa nahwa, kissoshi da makamancinsa. Kissoshi su ma za su shiga, irin kissoshi da suke akwai wa'azi a cikin su, wanda in an hakaito wannan kissoshin aka gaya mutane akwai wani wa'azi, akwai wata izina a ciki. Duka wannan sai a sa hala muddin ba halatta aka yi ba, muddin ba haramta aka yi ba.
Wa mimma zukira, daga abin da aka ambata, na alam za mu san annal fuqaha, a malaman fiqh, wal muhaddithin, da malaman hadisi, tasahalu, sun yi sassauci, bi abwabi fada'il al a'mali, a cikin babobi na falalan ayyuka, babu zikiri, babu du'a'i, babu wato as-siyam, as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika wa kadhalika. Wannan babobi na falalan ayyuka duk sun yi sauƙi a ciki, wat targhib, kwadaitarwa, wat tarhib, da tsoratarwa. Wato abwab, babobi ne wanda tasahala, abwabu tasahulin kai, ƙofofi ne na sausautawa, bi itimadil hadisi da ibi, da dogara da hadisi da rarrauna, wal amal bihi, da aiki da shi. Wala yanbagil inkaru ala ma zahabu ilai jamahirul ulama. Bai kamata abin da jamhurin malamai suka tafi zuwa gare shi kuma mutane ku zo yanzu kuna musu wannan abuwa. Min jawazil amal bil hadisi da ibi hadhihi abwab, na wajen halaccin yin aiki da hadisi rarrauna a cikin wannan babobi. Wa in arada ahaduhum Allah ya tami al hadisi da ibi hadhihi abwab, idan kai a karan kankin kanka baka so ka dogara da hadisai raunana a cikin wayannan babobi, wa za'ama annahu yatba'u bi zalika ba'd al-ulama'i, kuma mutum ya riya cewa ai akwai malaman su ma da suka tafi cewa ko a wannan babin ba za a aiki da hadisi rarrauna ba, falawa za kai a kankin kanka kana da daman ka ce ra'ayinka wannan zaka bi. Walakin sai dai laisa lahu an yuhammila nasa, ba ka da iko ka ɗora mutane ala an yatbu ma za ba ilai, bisa su bi abin da kai ka tafi kai. Eh, ka ce kai dole dole mutane nasu su sauka su zo su bi ka su bar naka. A'a, kai ka ce eh, abin nan malamai sun tabbatar kuna dama ku bi, ni ma akwai malaman da suka ce ba za a yi hakan ba, ni su zan bi, ba shikenan ba. Wa ya'lamu anna al-amra sa'a, ya san cewa lamarin nan a yalwace yake ba a takure yake ba a kuntace ba. Dakta ya ce nas'alullah al-hidayata wat tawfiqa was sadad, muna roƙon Allah shari'a da dacewa da katari. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Allah ta'ala maɗaukaki shine maɗaukaki, shine kuma masani, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan shine ƙarshen fatawar Dr. Muhammad Ali Juma'a akan halaccin aiki da hadisi rarrauna. Dan haka ƴan uwa kun ji cewar al'amarin nan ba fa magana ce ko ta sufaye ko ta waye ba, a'a, magana ce ta malamai muhaddisun da fuqaha, kamar yadda muka faɗa muku, kuma magana ce da daddiya ba tun yanzu ba, kamar yadda aka yi riwaya daga Imam Ahmad ibn Hanbal akan haka. Saboda haka yana da kyau fahimta ta zamo in an saba fahimta, wannan yayi na wannan yayi na, to shikenan kowa in yana da abin da ya dogara da shi shikenan ya riƙe abin da ya dogara, kada ya ce dole wane shi ba daidai yake ba nasu shine daidai, bayan babu wani nassi yanke da ya ce kai ne akan daidai ko kuma su wane ne akan daidai. Ka ƙyale kowa a cikin matsaloli irin waɗannan ya bi waɗanda yake ganin su ya dace ya bi, ba tare da an yi rigima ba, ka ce su nasu ba daidai ba kai naka ne daidai. Wannan zai kawo sauƙin saɓani a cikin matsaloli irin waɗannan, wanda shine manufa, shine hikima ta gabatar da irin waɗannan darussa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko muna neman afuwa bisa dan samun tangarɗa da muka yi na na'ura har karatun ya zamo gida biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.